A ɗauka. Hey! A miƙe! A zauna! Ka taho a ɗauka. A ɗauka! Hey! Idan ina waje, wannan ya zama kamar murɗa sautin rediyo, ko in ƙara ko in rage shi yadda nake so, sai abin da na ce. Wannan ikon nawa ne. To yanzu na ba da umarni. A kanta!
Hawa!
Ya ne? Ha, taska ya ne ina cikin jin daɗi zaka zo katse min jin daɗi yaya?
Me yake da miki Hawa? Wai baki san me yake faruwa a gidan ba ne?
Me yake faruwa taska?
Ha, Sabira bata gaya miki ba, na turo Sabira na ce in ta gano ki ina ta neman ki a gidan narsa.
Ai Sabira nan ta wuce tana yan waƙe-waƙe bata yi min magana ba, me yake faruwa taska?
Yanzu Hauwa in ba wawaye biyu ba da ke da ita.
Ban gane wawaye ba, kamar yaya?
Ya haƙuri. Yanzu in ba wawanci ba to Hauwa ke ana ƙoƙarin tafiya karɓo dukiya kin zo kin zuba wa fim ido. Fim kike nema ko kuɗi kike nema?
Ni da nake so in zama mutum miloniya. Ai miloniya nake son na zama.
To shi ne ke to suna can sun fara irga mutanen da za su tafi gidanta ne, ke kuma kina nan a zaune.
Eh?
Da gaske nake miki magana.
Taska anya da gaske kake?
Wallahi da gaske nake. Wallahi ana can an taru. Sai dan Allah ya haƙuri.
Sai ya shigar da maganarsa, ina jin ka.
Kake ce na takura miki. Magana ta. Kin ga Hauwa tafiya za a yi kuma Abuja za a tafi. Kuma ba a ɗauka da mu ba. Ni ke ce ido na a can. Ki daure in kin je ki sa baki akan maganar mu. Dan Allah kar a manta da mu. Za ku iya raba kuɗin nan a iya tasha ma ku ce kun wuce ku da gidan nan.
Ku kwantar da hankalinka. Muna zuwa muna samun kuɗin nan za a zo ta asas sallame ku. Kar ka damu.
To ai kin ji abin da yake kwantar mun da ciki kenan. In aka ce wani za a yi sallame mu sallame mu, ƙarshen ta duk wani sallama da za ku yi mana bai kuka ce ku ba mu 200,000 ni da Sabira ba. Kin ga asara kenan.
Taska kamar ya jikinka ya sanyi, kamar yaya jikinka zai sanyi. Tunda na ce maka zan iya bakin ƙoƙari na, ka zuba min ido man ka gani. Kai taska ka fiye bimbini da mita wallahi. Haba ni ba na son rashin haƙuri.
To ya haƙuri.
Tunda na ce maka zan yi bayani zan magantu. Ka bari in bi su a hankali yan wannan ka fa san halin su ba, musamman dan kwambo. Ga wani kare.
To ya haƙuri.
Salamu alaikum. Abuwa, abuwa. Ya dan kwambo.
Eh da Allah.
Ya tsaya hada da haɓa abinci ne.
Ki ai dama haka duk abin da za a yi sai an jira ki. Sai an magana ki ce wai a dahama kika je dafa, ba a dahama ba gangi ko kuma kura. Haka rayuwarki take. To, yanzu tunda Allah ya kawo Hauwa, za a yi wannan al'amari a iya tinki a dangwale a fitar da wanda ya kamata su yi wannan tafiya cikin kwanciyar hankali. Kar a ce wani ya so wani, ko ba haka ba ne yan uwana?
Kamar yaya a zaɓi wanda za su yi tafiya ya ɗan kwambo? Wannan wani irin zance kake ai ranka ta kaf ɗin kaf za mu tafi.
Yar mahaukata ba? Shikenan sai a tashi a bar gidan kakaf a yayi. Sai Alhaji idan ya sako ya ga gidan nan babu kowa, ai ya san ma me aka kulla.
Dan kwambo.
Na?
Wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne, da ya farka ya ga ba kowa zai fara lissafin akwai kutun gurwar da aka shirya kuma ake so a yi ta.
To.
Yau ma wani mitin ake yi babu ni? Ya na ga kowa ya yi zubu-zubu, ko kuma wani sabon sharrin ake haɗawa?
Ke ki ji min yarinya. Ke ki iya bakinki. Yanzu sharrin ne ma za a kulla shi a kulla shi ina zaune?
A'a, gani na yi mama, is hardly a zauna a gidan nan a yi zaman mutunci, sai dai yanda za a ci kuɗin baba ko yanda za a kace shi shikenan.
Bare, yar kwaguwa.
Ke. Jina, ina matsayin jami'in tsaro a zo a shirya cuta da ni ko kuma a shirya magana za a kashe wani? Be careful.
To, Allah ya sa, ni ma bari in zauna a yi zaman da ni.
Ke dala gafara mahaukaciya. Wannan taron da kika ga mun tara yan uwa magana ce ta rasuwar mahaifiyar Indiya. Ita ce nake so a wari waɗanda za su je gaisuwa. Sakarya.
To, Allah ya sa gaisuwar ce.
Eh? Ke, ba gurin nan ko jikinki ya gaya miki.
Ni ma dan ba ta kusa da ni ne. Da tuni na barar da ita. To, mai ya kamata me yanzu?
To ai wato yaya abin da ifi kamata shine a dangwale ƙuri'a. A yi ƙuri'a sai a tantance waɗanda za su tafi.
Eh, ni ma gaskiya ina bayan ka Zaidu.
A'a, Hajiya. A'a, Hajiya. Idan aka yi ƙuri'an nan ba ta faɗa kan ɗan ƙwamba ba, ai an samu matsala. Shi ne fa shugaba a cikin tafiyar nan.
Ƙwarai ko ofisa. A yanzu wannan tafiya da za a yi a ni ɗin nan da kuke kallo matsayin mutum biyu nake.
Kaman ya zama mutum biyu kai da wa?
Da ni da Indiya. Dole, ko kin manta ya ban man saƙon cewa amana ta hannunsa ta biyo ta hannuna tunda ni ne wakilinsa.
Amana kare a hannun kura.
Haka ne.
Dan Allah ku mai da hankali akan abin da ya tara mu mana. Kada mu yi saki Alhaji ya tashi, asirin mu ya tonu kuma yarinyar nan ta ga halin da ake ciki.
Kawai ina kuke? A zaɓi wakilai kawai a wakilta su tafi. Shi ya fi kawai.
Bai ko yaya.
Jama'a ni na amince zan wakilci ɗakin, zan wakilci Zaidu. Ka gani da na Zaidu da ni duk ɗaya ne a ɓangare na.
La ba'as.
To shikenan tunda abin ya zama haka ni ma sai in wakilci Bazuka.
Ta ina? A rasa wacce za ta wakilce ni sai wata kuɗaɗɗiya sai ka ce tsada. Ke kowa ya tsaya da diga diginsa.
Haka za ka yi mun?
Haka na yi.
To ai dama sai mu buga ai ka sani ai. Ban taɓa tsoron ka ba, ka san rashin mutunci na yanzu nan sai mu
Wane?
Ku dakata mana, ba fa masan hayaniya a nan gurin. Ha? An amince ki wakilci kanki da ɗan uwanki Gimba agolan cikin nan gidan da kuma Hajiya.
Ya haka ne ofisa. Yawa.
Ni kuma zan wakilci kaina ba.
An amince da kai.
To, na ga kowa ya zazzaɓa. To ni Hauwa zan wakilci kaina da ɗan uwana Sharani.
Wallahi baki isa ba, ba shara na ba ko sha bazara ne ba za ki wakilce shi ba. Mutumin da ba a gan shi ba an neme shi an rasa. Ana daga ake zargi ma ake abin shak fa an harbe shi. Billahi lazi ta aka yi an gan shi abin shak kuma daga wannan ganin ba a ƙara ganin sa ba.
Na samu wannan labarin. Ina jin ruwan ma'i faɗa.
Kai bugagge ka ji tsoron Allah. Kai!
Kai! Ha? Da farko ni kuma ni ne zan wakilci kaina, sannan in wakilce ku ga baki ɗaya a matsayina na jami'in tsaro.
Shi kenan, tafiyar ma'aikacin gwamnati mai daɗi kenan.
To, duk da hakan dai an yi yawa. A dai duba, kun san halinta ne, kafirin wayo ne da ita. Idan ta ga an yi yawa tana iya cewa akwai lauje cikin naɗi.
Da na ji ana maganar ta ne, cewa fa kuka gidan yayi Indiya za ku je gaisuwa.
Kai, kai, hawan Azima, wai yaushe kika zama munafuka ne?
Ni ba munafuka ba ce, in taron da kuka yi bai zama munafinci ba to zuwa na ni ma ba zai zama munafinci ba.
Kin san girman Allah, wallahi in kika bari na hauro nan gurin in na kama ki sai ne miki karaya shida. Ba gurin na gaya miki. Na ce ki bar gurin nan. Hawa yarinya sai ka ce kazan tsafi. Na sani duniya ta. Aha.
Am ina kuke? Musamman ya kamata mu yanzu.
Kai, ni fa wannan yarinya tana bani tsoro. Yanzu kai ɗan ƙumba kai ne babba.
Duba mana me ya kamata a yi.
Gani ga Hauwa.
Sai ni kuma sai bazuka.
Ni kuma dole tafiya sai da ni saboda kula da ku.
Haka ne. Ina bazuka. To kai ka yi haƙuri ka zauna a gida tunda ka fi mu auki za ka iya tare wani abu a gidan nan. Ko ba haka ba? Eh, kai ka haƙuri ka zauna a gida. Komai.
Dole tunda mahasada sun yi yawa a cikin wannan tsarin, zan danƙa miki amana duk irin wainar da aka toya. Idan za ki ci guda, ina buƙatar rabi a cikinta.
Ka san akwai naka.
Ni wancan ɗan sanda san ban yarda da shi ba zuciyata.
Kai! To, duk wani abu da za mu yi mun yi mun gama shi. Maganar jira babu. Saboda haka kowa sai ya tafi ya shirya, Hajiya sai a taya mu da addu'a, sannan kuma kan wajen shiri wani ya sako mana tsofaffin kaya.
To, wa kenan kuma?
Wanda zuciyarki ta baki.
Ya dan kwambo.
Na Hajiya.
Yawwa. Ka gani?
Eh.
Da Allah ka kula da dukiyoyinmu da kyau.
A'a.
Dukiyoyinmu suna hannunka.
Hajiya kuma za ji ƙanshin kuɗi yau ni ne yayan. Ai ikon Allah.
Sannan kuma ka gani ka kula da wancan ɗan sanda. Ka sa ido sosai a kansa.
Kwantar da hankalinki. Wallahi wancan duk abin da za a yi ina kallon komai. Hajiya, wannan ɗan sandan in ya kuskure ya shigo na rufe da shi ruwa ma wallahi sai an tauna a bashi. Ina kallon shi dai abin da yake a hankali dai nake bin shi.
Haba ya dan kwambo.
Hajiya, za mu wuce.
To shi kenan. Sai kun dawo.
Yawa to.
Yawwa. Bye bye.
Hawa ke ma ki taho mana dan girman Allah. Jiran mu fa ake. Mun tsaye da mai mota.
A'a, ya ga kai ne mai motar.
Ai shi ne ai. Kai da Allah ma na kakkare na mutane hankali.
Haba. Kun san hannu ɗaya baya ɗaukar jinka amma kuma ku tsaya.
Saboda tana can ciki.
Ka taɓa zuwa
Kai ko wannan gida kamar gidanta. Kin ji ta ko? Barka da mutuwa farin mace alkyabban mata. Rana ko ba ki lafiya za su fito. Eh, ta wannan a kai 100 a kamo guda ɗaya irin ki. Eh, ai kin gode ma Allah. Kin ga dai ba gurguwa ba ce ke. Hannu biyu ke gare ki, ga shi kafa biyu ke gare ki. Ga fuskar babu kalan mace da ba da gashin godiya ba ko ina kuma yi daidai wa daidai. Ai kin gode ma Allah.
Ya haƙuri ya.
Kuma ba ɓarawo.
Shikenan. Eh, ayi haƙuri dai. Sannun ku da zuwa.
Ai sallama ce. Kin san bako in bai sallama ba akwai matsala. Mu haka muka rayu a cikin garin Lagos. Ai da mun fara wannan kace kaura a Lagos sai kiga Yarabawa sun zo daga Enugu, daga Onitsha, daga cikin garin Lagos, daga Agumala, daga Agomashu. Sai ki gansu daga Afafa.
Sallama ce. Ai nake ta tunani ina kuka shiga. Bismillah.
Shiga yar iya. Eh je ki.
Shiga shiga.
Eh shiga kanwata, ai ke kanwata ce.
To ka ɗauko wannan.
A karki damu, karki damu. A wannan huɗa yan uwantaka.
Yawwa.
Eh.
Kamar shi kawai.
Na?
Fara shiga.
A shiga mana ai.
Ba zan yi ba.
Kare na ne fa kai. Ko matsalar ku ba ka da hankali. Ni yayanka ne amma ba ka na respect me.
Ya turanci.
Jira ma a matsayinka na mai gadi.
Daidai na tare, idan kai ba daidai ba sai gwamnati ta tambaye ni saboda tare da ni ko.
Sannun ka da zuwa.
Yawwa.
Yaya kenan. Har yanzu dai ana nan cikin wannan halin ne. Har yanzu baka canza ba.
To ai hajiya ta ne. Duk yadda abu ya zo a rayuwa ta yanzu haka za ka ɗauka ka ci gaba da yi.
Ai kam. Zuli, kin ga yadda kike hutawa kuwa? Gaskiya kina jin daɗi. Kin yi haske, kin yi kyau abinki.
Ta ni kenan. Idan Zuli ba ta yi kyau ba, wane ne isa a cikin gidan mai kyau? Sai fa an fita an wahala an farauto ake kawo mata cikin gida.
Za ka fara ko? Ka fita a harkata, wallahi zan maka rashin mutunci a cikin gidan nan, ka fita a harkata na gaya maka.
Yi haƙuri, ni ba abin da nake so mu yi ba kenan ana. Ya jikin baba dai tukunna?
Jikin baba da sauƙi. Yanzu ma sai da muka gama hira da shi sannan muka fito.
Alhamdulillah, kun ga da haka muke yi, wallahi da wa'annan tashi tashin hankalin duk ba zai faru ba. Kuma kowanne rashin lafiyan da yake yi ba zai yi ba. Sai a dinga lallaɓa shi. Kun ga kowa sai ya samu sauƙi.
Ai wato hajiya ta ne. Da baya mun yi kuskure, amma yanzu mun gane, mun gyara. Jiya ma fa tare muka da hiba da magariba, ni ne yake mai kumba, ina ta sa mana albarka.
Allahu Akbar. Ya yi kyau haka. Allah ya albarka.
Amin, amin, amin. Ba ki gane shi ba ko?
Ban gane shi ba.
To Jafaru na Allah ne.
Jafaru? Ai na ga ka canza kai ma. Ai ni na ɗauka bodyguard kuka ɗauka ai. Ku ka taho da shi.
Ba bodyguard ba ne. Ai ido na zuba miki. In ga iya gudun ruwanki. Za ki gane ni ko kuma kin manta jini?
Haba Jafaru. Haba, haba dai.
Ba Jafaru ba dai. Singam. Na Allah Singam.
Oh, ni dai na shiga uku da 'yan gidanmu. Duk wanda ya samu dama kawai sai dinga canza sunan shi?
Ba ni na canza sunan ba. Ba na mantawa akwai wani lokaci da wasu 'yan fashi barayin shanu suka saci shanu guda 666, su 16. Aka tura ni kowa da bindigarsa na kalmaso shi na kawo shi.
Kai kadai!
Kina tantama ne?
Eh, idan ƙarya ike yi, ki tambayi mijinki mana da suka yi artabi da shi ba kwana a daure ba cikin laima. Dai na sani, ai ta ne. In baki labari, wannan yaro lokacin da aka auro gyata mashi can nan gidanmu, lokacin babana yana da kuɗi amma mugunta ta hana a ringa bani kuɗi, sai aka tura ni wajen Madugu tela, aka ce a ringa koya min ɗinki.
Ƙarya ne, wallahi ƙarya kake. Kai dai baka san sanda aka auro mahaifiyata ba.
To ka ja in buɗe zance.
Buɗe don uban kuba, buɗe.
Tani, sai da aka auro gyata mashi ni nan ni ne na yanka yaduddukan da aka ɗinka ni anko shadda buwel aka yi wata, ina jin ko mai ruwan kwai ce ne ko koriya koriya ce, da ni dai aka ɗinkin auren gyata maka.
Yaya da Allah dakata. Ku gama shan wannan lemun. In tafi in zagaye da ku gida, ku je ku gani ma inda nake zama. Sannan sai ku je ku huta.
Ai ba sai mun shanye ba ma.
Kun ga nan hanyar kicin da sauran wurare da
Wajen dafa dafe kenan.
Wannan kuma dama.
Gidan TV ne.
Duk dai sababbin da
Ya taɓa ko irin ma.
Eh. To, kun dai gani ko? To, bismillah.
Na sani. Ya ga ɗakuna nan baki buɗe ba ko ba a shiga ne?
A wannan ai ɗakin kaya ne ai. Ku zo mu je kawai.
A nan ciki. To a matsayin ki na ƴan uwan mu jini, dan mun ga tarkacen da ke nan wani matsala ne?
Yaya ai na gaya maka kaya ne a ciki kuma ba abin da ma yake ciki in ba ƙura ba.
Akwai ƙura a ciki? Kin ji inda ma na fi martaba. Ai ni da ƙura aminai ne, sadda na tafi Sifeniya. Ta Nijar na ba a ƙafa. Na sha sahara, can Allah ya haɗa da wani ɗan raƙumi na hau ya fitar da ni da ƙyar. Ai da na ji an faɗi ƙura. Sai ji kawai gaba ɗaya rai na hankali na kwanta ina son ga ƙura.
Haba yaya, ƙura kuma?
A bar gudu kai kuma ka ce kana kewarta?
Wallahi tallahi alƙur'an kewa ƙura nake. Shi isa da na ɗan so in ga.
Da Allah ka zo mu je. Ya na ga kun tsaya?
Azima, ana ta karatu?
Eh mama, wallahi karatu nake ta yi.
Har yanzu Taska bai zo ba?
Wa bai shigo ba.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajjaji.
Yanzu na gama cewa baka shigo ba.
Ya Azima, eh wallahi tsaya da rufe ƙofar ne saboda ba kowa.
Azima, a je littafin nan da kike karatu ki hau sama.
Na'am.
Ki je bedroom ɗina ki duba kan gado akwai jaka. Ki buɗe cikinta akwai kuɗi, ki ciro 1000 ki kawo in ba Taska ya je siyo mun kati.
Ta dai gwamnati da ta rayu cikin arziki gwara ta rayu cikin biyayya.
A'a, kamar yaya?
To Hajiya haka ne mana. Yarinyar nan tunda aka fara harkar nan ta ja layi. Ta ki shigowa cikin sabgogin nan da ake. Gaba ɗaya tana da gudunmawar da za ta bayar ta ki bayar, ta tsaya tana ta yi wa Alhaji biyayya.
Ka ji ka dai, ba mahaifinta ba ne? Idan ta masa biyayya akwai matsala illa ne?
To, duk da haka na sani Hajiya, amma ke ma dai na san har cikin zuciyarki Hajiya kin san abin da yarinyar nan Azima ta yi take yi ba kyauta take ba. Kuma na san ba ke jin daɗi wallahi.
To, wannan wani abu ne daban.
To, na Hajjaji wakati na gane.
To, mu bar wannan maganan dai. Sai na fito za mu ɗora.
Eh, na san yanzu zancen zai koma kunna Alhaji in ta ji.
Ashe dai ka fahimta.
Na ce Hajiya, har yanzu ba labari ko can ɓangaren su yayi dan uwanmu gidanta ne?
Shiru kake ji ba da wani labari, mun dai waya da su suka ce min sun sauka lafiya.
To ai magana shuke-shuken nan insha Allah duk yadda aka ci shuka su in Allah ya da komai zai kammala.
Ba shi kuɗin katin.
Mama, me ya faru na ji ana maganar baba?
A'a, magana ake yi akan shuke-shuken da za a je a yi a gidan gonar Alhaji.
Dahiru ma ya ce in gaishe ki.
Ina amsawa.
Ai zan baki labarin Dahiru Haji.
Sauran dai abun nan ɗin sai idan na fito taska. Yawwa.
Ya dan kwambo.
Ina jin ki.
Shawara nake son na baka.
Ta.
Dan Allah daga yanzu idan har za mu tafiya da kai ka dinga ajiye wa'annan kayan kalangun naka a gida. Gaskiya. Haba!
To.
Ya za a yi mu dinga yawo da kaya suna wari suna ɗoyi suna tsami kamar mushe.
Abu kalangun nawa ike wari? To kin ci arziki. Kuma kin yi sa'a yar uwata ce ki. Ai da sai in ce miki ai mai wari ina can kan kujerar guragu a zaune ya fakare.
Wannan abin da kake mu kake zagi.
Eh wallahi yan uwana ne suke damuna, ka yi haƙuri. Suna nan wallahi banda masifa babu abin da suke yi.
I'a to ga wacce ta ja maka nan.
Shikenan sai ka haɗa da dukan muka zage mu? Ha? Ai duk lalacewar duk jin daɗin inuwar gemu bata kai ya makogwaro ba, don ku ka sha ta makogwaron aikin banza aikin wofi.
Ai da bata tsokale ni ba ba zan faɗa ba. Ai dan kuka kenan mai jama uwarsa jifa. Hoti ho.
Aliboy zan kira.
Ina jin wani kalangun nan su ma zai
Kina ji? Da ki taɓa min wannan kalangu. Gara ki aje ni a rana ki ta tsala min bulala kina baɗin gishiri. Ranar da wannan kalangun ya yi min babu wanda ya taɓa min shi, kuma wannan kalangun ya taɓa muku rana gaba ɗaya.
Wa? Ni? Ni Hauwa gidan Alhaji Badamasi ƙarya kake yi wallahi, wannan kalangu ba wata rana da ta yi min wallahi ƙarya ne.
Shi wannan kalangun? Alkur'an ƙarya kike. Kin manta lokacin da tsohon yake kwance a gida? Ina ce kina zaune kina ta zara ido kamar ɓarauniyar zabi, da kalangun na buga tsohon ya tashi ya mana alkawarin kuɗi.
Kafa ya kaɗa kawai.
Ita kuma wannan yar uwar ta mai fuska kaman an jika gurasa da ruwan zafi, in baki manta ba da kace kaura na burge ta a ƙofar gida ta ba mu daman mu shiga cikin gidan ta na faranta mata rai.
Alibai, bari zan kira ka, ina zuwa. Wallahi zan kira ka, ina zuwa. Wannan wani irin masifa ce ya dan kwambo. Mutum yana zaune yana waya duk ka ishe shi da surutu. Wannan wani irin abu ne?
Au, wai ki tafi kalan guna kenan ko surutu na ko? Ki shiga hankalinki da ni zan miki barin makauniya wallahi kana shigo man zan yi kulikulin kubura da ke.
Ni za ku kulikulin kubura da ni?
Sai in markaɗa ki ma.
Ai ka san abin da zai biyo baya. Ka sani ai wallahi tallahi mai kashi ɗaya na nan na jiran ka.
Me ya faru?
Ka fi ni sani za a maimaita wallahi.
Me?
Za ka haɗu da yaro mai kashi ɗaya.
Eh. A wannan ma dan abin da ido ne. Ya bari mana idan ya sauka daga ƙwayar da isha mu haɗu da hankali shi da hankali na ki ga yadda ake moda gwangwani. In ba dan ya sha ƙwaya ba ya zai da ni. To ki turo shi ranar Laraba ki gani.
To shikenan. Tunda haka ka faɗi wallahi ka san halinsa. Tunda ka manta abin da ya maka wancan ranar ko?
Ya sha ƙwaya ne.
To shikenan.
Baki ban labari ba. Ashe mutumin ba za a iji. Ka ya haɗu a da haba part 2.
Kai wanda mana dariya wuta balbal.
Mutumin ya ji wuta.
Ina.
Ba za a wannan sirri ba.
Zai zo ba a buge ba ne.
An fara ne?
A'a wallahi kawai muna chapter ne.
Kai ɗan hira muke yi.
Wala hira ce muke kin san idan hankali ya kwanta sai ki ji ana ta sakin fira.
Zuri, zo ki raka ni unguwa mana.
To ba matsala, ga nan zuwa. Ai ya fi min wannan zaman da nake na masifa da bala'i a cikin gida, bari kawai in je in.
Tafi mana.
Ni kuma Allah ya yi ɗagawa ta.
Kin ji daga kira kin bi ta kina ji? Kin san me ya kawo mu nan gida? Za ku tafi da ita, mu muna nan za mu shiga bincike. Idan kun kusa dawowa sai ki mana waya. Dan mu gane me ake magana faɗa tsakanina da ke babu.
To shikenan magana ya Ga ni nan zuwa.
Ai wancan ɗin ma barazana. Eh, barazana ce. Ina Hauwa? Kin ji mai nace aiko? To da mun je waya ko ni ko ke ko shi duk wanda ta kira ya sanar da 'yan uwan shi.
Allah ya haɗa mu da arziki. Na gane mun bata je ba babu ranar mu ma shigar mutum.
Abin arziki za ta yiwo mana banda abinka.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7 insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare. Ni Malam Abdullahi Alhikima, to duk gurin da ka ji an sanar zan zo, in ba ni da kaina ka gani ba, to ba gaskiya ba ne.
Ba ma tallan maganinmu a mota ko a biro. Kuma wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shirya tsab domin ɗaukan mataki na shari'a ga duk mutumin da ya damfari wani da sunan Alhikima. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Sabira. Haba ta homa na. Wai ya kika daɗe zai ka cikin jirgin? Ba ku zo.
Gashi.
Ya na gaishe. Ya na kaɗan kaɗan.
A'a, siga ne na hajiya na ebo, amma fa ka sani sai na gaya hajiya.
In suganta ne yanzu me ne abin ki da ke damun ki? Ya komai aka yi gidan nan sai ki ce kin gaya hajiya ne.
Ta taska, ka fa sani wannan duk abin da ke gidan nan amana ce gare mu. Idan muka ci amana Allah zai kama mu.
Allah zai kama ki ne. Amana Sabira a gidan nan ai mu ake ciwa amana ba mu muke ci ba. Mu da aka tara mu aka yi mana ƙarya aka yi naɗi aka naɗi aka yi banza da mu. Haba.
Allah taska, ta me?
Yaushe rabon da ke ji maganar kuɗi da aka tara mu aka ce za a ba mu aka hana. Ƙarshe yanzu ana sauraron mu.
Ai ni daga an hango ni ma ana magana sai ka ji an yi tsit.
To yanzu wannan bai nuna miki cewa ana cin amana mu ba.
Sosai mako Alƙur'an.
To yanzu abin da nake so nuna miki cewa to ko mun ci amana ba laifi muka mu aka fara dannewa haƙƙi aka ciwo amana. Yanzu ramuwa ce muke tsakaninmu da su.
Wallahi kuwa na yarda da kai taska.
To kin ga ba ta wannan su gaba ma. Yanzu in Alhaji yana son kayan daɗi wa ake sa ta yi?
Ni ce.
Waye yake wahala da shi kuma a waje?
Kai ne.
To shi kenan mu a haka za mu kare. Yanzu ɗazu na ganki na ta faman wanki abin da za a yi farfesu. In kin gama kin dafa kin bayar ba ɗanɗana kawai zaki ki kai ba?
Ƙwarai.
Ina naki? Babu.
Babu.
To tunda babu yanzu jiki ki samu kamar cokali 10 ki juye a cikin wata langa ko wata kwano sai ki ajiye mana shi. Da kin gama kai musu na sun gama ci ɗauko mana namu mu fara nama raba shi bi ki kama rabi.
Eh wallahi bari in kawo ma.
Duniya ta. Yawwa Sabira, to abin da nake so da ke ba iya farfesun ba. Ina biredin nan na Alhaji da zaki gani ana siyo masa mai yanka yanka wanda sai dai mu gani an wuce da shi ba za dai mu ci ba. To shi ma ki buɗe ledar ki ɗebo min kamar guda 8 haka sai ki sauko a cikin farfesun sai ki to da su. Kin san farfesu da biredi ba ƙaramin daɗi ne da shi ba. Da ka tsoma kana zunkulawa baki sai ka ji ya haɗi.
Yawwa taska. Yanzu ka fito da ni. Ka san duk abin da aka dafa yanzu zan raba biyu in ɗauko maka naka ni ba ta da dawa.
Yawwa, to Allah miki albarka. A je a fito. To a banza muka za mu zauna mana wahalar mutane. Nan Alhaji sai dai ya busa uzur ka zo ka same shi. Ka same shi yana shan fura da zuma baka isa ka sha ba. Ka same shi yana cin nama baka isa ka ci ba. Sai dai an gama a ce ka ɗauka nan ka je ka wanki. Sai kuma mu fara cin.
My left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right. Left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right. My left, my right.
Lafiya na ga kuna haƙi kamar an koro ku?
Bai rasa nasaba da ina ba su training irin namu na jami'an tsaro ba.
Haka ne.
Mu hau sama a guje, mu sauko da gudu. Mu koma da gudu, mu sauko a guje.
Eh, haka ne, haka ne.
Ina jin mun hau ya kai sau nawa muna saukowa ma.
Yadda muke hawa muna sauka, an wasa jini kuma an hau sama an sauko an ci gaba da fare.
A taƙaice mun hau ya kai sau nawa ma muna saukowa.
Ya kai sau ko shida ne zuwa da dawowa.
A'a. A'a. Kai ɗan ƙwambo, ai mun hau ya kai so 12 kenan.
Ina wani. Au, eh, 11 ne. Kuma in Allah ya taimaka aka ce an yi fasan awa daga gidanki.
Yawwa.
A kin zama babba, kin haye.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Iya, ka gani? Wallahi.
Kuma Allah zai haɗa mu a lada.
Sosai kuwa.
Insha Allah.
A ci gaba.
My left,
My left, my right.
My right,
my left, hip, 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 hooray!
my left, my right.
Hip, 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 hooray!
Kana ji?
Ina jin ka.
Duk juyin da za a yi fa a gidan nan, wallahi tallahi a sai da za a lalubo makullin nan.
Ta ina?
Yawwa. To ba irin inda ba a bincika ba. Ko?
Ko kuma a gidan nan akwai guraren da ba a shiga ba. Saboda mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
A gani Haka ne.
Ita ce da mukullinta, shi ne da mukullinsa, sun suka san inda suka ɓoye.
To bari ka ji, tsakanina da Allah ne fa na fara gajiya. Za a sami matsala da ni.
Ba za ta kai ga haka ba.
Yawwa.
Bari su zo.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Kai, na gaji.
Alaikum salam.
Ya ake ciki?
Maganar da muke kenan yanzu. Kuna ji? Mu fa mun yi iya ƙoƙarin mu ba mu gano makullin nan ba. Amma ga shawara, tunda ƴar uwanmu ce, kada mu cuce ta, kada mu zalunce ta. Ba cin mutunci tsakaninmu da ita. Amma in ba mu ga makullin nan ba mu kira ta ta zo mu tare ta a falo nan mu ɗan tattabke ta tukun.
Ba na ciki.
Sai ta ba mu makullin. In ya so ta ba mu makullin abin da muka ɗiba muka ɗiba mu haɗa mu tafi mu.
Sama sama.
Yi a tattabke ta amma kuma fa tafka sama sama.
To, ka zo da tunani a nan, amma fa tunani na marasa hankali.
Haka ne.
Da tafka sama sama, da ƙasa ƙasa, da tsakiya tsakiya, duk sunansu tafka don ba a san a inda ran yake ba.
Da tafka. Haka ne.
Kaga mu lallaɓa a hankali, mu nemi mafita, mu fice da fitar mu.
Hannunmu ma ka san koko baya kare duka kowanne iri
Wai yanzu
Yawwa, kaga hannunmu ba fa zai iya tare mana wani dukan ba idan an kawo mana.
ko? Ai shi ne ya sa
To mu ma kanmu da ka nan jiki bai fi jiki ba.
haka ne.
Ehe.
To amma da ni fa na fa fara gajiya fa. Idan fa raina ya ɓaci nan duk ya matsewa za a yi.
Yaya, a ina ka ajiye makamanka?
Na? Iye?
Eh, ba yaƙi za a yi ba?
To ni na fara gajiya. Ko dole ne sai mun ba a sannu.
Sai ka ɗauko makamai sai mu fita yaƙi.
Wai to yanzu tsaya. Kun duba ko ina da ko ina ba ku ga kullun nan ba?
Ai, da cikin gidan nan ba inda ba mu diba ba.
Ba mu ga komai ba.
Wallahi.
Me aka duba ko ina da ko ina da ba gani?
Nan ba ki ke laliban mana.
Ni ban gan shi ba.
Wallahi, a cikin waya ne. Wallahi aka kawo wani yarinya ta kamo wani gari. Wata mata ta zama ungulu.
Oh, to, to.
Ga kaya a jikinta, amma ba kuma ta zama ungulu. Ba kai, ba gashi a kan.
Ungulu kuma? Wannan labarin anya ba almara ba ne.
Allah na iya komai.
Ba albara ba ne ai. Ai a matsayinmu na 'yan sanda, da ita mun saba da ganin abubuwa da dama irin wayannan kisan-kisan ba sabon al'amari ba ne. Kamar nan ne a Lagos da wani ya saurayi ya mai da wani limami carbi.
Sosai. Eh. Ya.
Yana Nana za
Ɗan ƙarami ne wannan. Wannan? Yo ya ɓoye. A Legas wata rana bakin shagon ya wani mai hoto ko a kin basa tire. Wani saurayi ba ki ga jera wasu 'yan mata. Kamar wasa ba. Ina cin kasuwa. Ɗan ƙaramin lokaci sai matan da suka zama kwalaben manja.
Kana nan?
Ina gurin.
Wannan ka ina wajen.
Ai mun ga abin al'ajabi ranar nan.
Kai ma kana gurin akai? Allah da kare.
Antani Yarabawa da aguru. In dai magana aguru ne, ai bai rabi ya ɓa. Ko da muka zauna Legas mu muka san haka.
A lalle babban kai ne.
Wallahi. Kaga fa har yanzu ban ga bidiyon nan ba. Kila dai.
Na ji
Wallahi kamar kin san yunwa muke ji. Bari mu je mu ci abinci, in mun gama kila zan ga bidiyon.
Je kan su ciyau. Je kan su ciyau.
Ban taɓa sanin kai limamin maƙaryata ba ne sai yau.
Eh, ni limamin maƙaryata ne? To kai kuma na'ibin maƙaryata ne.
Ah?
Dan sai ka kira ake ƙaryas.
To a ina ka taɓa jin wata ta zama kwalba?
To kai a gidan uwarwa wani ya mai da wani carbi, kai me yasa baka da hankali ne? Ina faɗan girmama wannan kakin da kake da shi ne fa. Yayanka da yanzu na narshe ka fa. In ba a ƙarya ba ba sai ta gane abin da aka fita ba. Ita kuma wannan ɗan mai bakin nan kamar an gasa kare an jingine magana a hankali. Kika ɗaga murya.
Na gane da yadda ake naɗa tabarmar kunya, ai sai da hauka. Muje.
Ka gani?
Muje.
Zuliya labari.
Har yanzu dai wallahi babu wani labari ɗan kaka.
Subhanallah. Kuma an duba ko ina?
Eh, wallahi hajiya an duba ko ina da ina, duk wani gu da za mu duba an duba ba a gani ba. Ba labari.
Ku dai ƙara dubawa don tabbas ita ta ɗauka kuɗin nan.
To bazuka, ina kake so mu duba? Kai ma ba ka san ba zan taɓa maka ƙarya ba, ka sani.
Sai dai me?
Akwai wani ɗaki guda ɗaya da ne ta ƙi nuna mana, ina jin duk abin nan yana ciki.
To a nan ne kuɗin suke.
Haka ne.
Babu ko shakka.
To shikenan.
To yanzu ke Zuli ku me ku shirya game da ɗakin?
To da zarar ba mu samu ɗan makullin nan ba wallahi barke ɗakin zami.
Wani ɗaki za a farke?
Kaga ɗan iska ne can a Legas a Matuwai. Abokina ne fa lokacin ina riƙe da gidan dambe. Shi kuma malam mai gas ya buɗe mai shagon sai da gas a Legas. Duk abin da muka tara fa tare muka tara, ran da na baro Legas wajen karɓar wannan kuɗin. Wai har yanzu ashe shagon ƙarfe yake ya tafi Kwatano. Ga ruwa ya fara shigo kwalbatin ƙarƙashin ɗakin. Ba dole a farke ƙofar ba? Ya ja mana asara.
Ina so ya Hawa.
Ya? Wai su dai Juli dai ko tana ciki ne? Amma dai ita Hauwa da ɗan sanda na ga sun yi waje haka. Ko ina suka je suna dai nan tsakar gidan nan. Wallahi. Ai in ba ma Legas ina na tafi ba ina jin asara zan katuwa.
Sai dai an jima, sai da safe.
Sai da safe.
To ba matsala, sai mun yi waya, na gode.
Eh, na gode. Wannan mata da mai zubin bulumbote ba ta da mutunci. Me na bin mu da daddare? Daren ma ba za mu kwanta ba. To ke ba.
Yaya Taniya akai? Zuli, zan gaya miki gaskiya. Har yanzu ban yadda da ya ɗan kumbo ba. Ha, kin san fa wannan mutumin ya daɗe kuma ya yawon duniya.
Yaya Tani. Kin san gabaki ɗaya fa ya ɗan kumbo yanzu ya sauya. Kin san zama da Zaidu. Yaya Zaidu duk ya biya caccanza kowa a cikin gidan nan yanzu.
Allah ko?
A kina kallo yanzu yaya ɗan kumbo bai da aiki sai na fula a cikin gida. Kin ga ko ai mun samu karuwa. Ai ya gyaru. Na fulfulu zalla.
To, shikenan. Har na ɗan ji daɗi, ɗan daɗi wallahi.
Kwantar da hankalinki, magana ya ɗan kwamba magana Allah ya shirye shi.
To shikenan, bari in shiga daga ciki.
Na gode.
Magana ta gaskiya akwai matsala.
Ki ɗaga murya mana.
Kana ji na ya ɗan kwamba?
Ina jinki, ina jinki.
Matan nan fa ta fara zargin mu.
Allah.
Wallahi tallahi gara mu yi hanzarta mu hannayen mu su dafa kuɗin nan.
Wallahi.
Wai ke wace irin bakar munafuka ce ne? An ce ki ɗaga murya ki faɗi magana mu fuskanci me ake ciki, amma kin je kun haɗa kai ko biyu kuna ta kuskus. Ya za mu gane me ake ciki? Ki yi magana.
Na ki in ɗaga murya. Idan kin isa ki zo ki fara baki na, ki zo ki cire maganar da ke baki na mana, dole ne sai na
Kafin haka ranki ya kai tseko za ki gama abin da faɗa abin da kika ga dama ni Hauwa.
Babu wani a gidan da isa gaya min magana ban lankwasa mai ɗan yatsa ba.
Ba ki isa ki magani na ba, kin sani na.
Haka ne. A mu za ku iskanci?
Haka ne.
Kai. Ku ba ku isa kuma yi mana da wuri kamar filin yan ƙwallo ba. Ba a haife ku ba. In ban da a nan ne, in a barikin soja ne ko? Kin ganki? Kin ganki? Duk sai na canza muku kamanni da tsallan kwado.
Lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Wallahi ƙarya kike yi wallahi. Ka ji mun maƙaryaciya ƴar sarkin maƙaryata. Fim ɗin da aka gama shi tun shekara 2 da suka wuce ki ce kin kalla.
Ke ce maƙaryaciyar mu da muka kalli fim ɗin tun bara.
Wallahi.
Tun last year Allah ce ta shekara baka ga fim ɗin.
Ya dan kwambo. Wannan a maƙaryatan ma ajin farko take.
A ke kuma ajin ƙarshe kike.
Ke ku tsaya.
Daidai inda muke musu fa, daidai inda kura mai koro karya.
Wai duk wannan hayaniyar da kuke yi akan fim ne?
Wallahi ƙarya kike yi wallahi. Ba ki kalli wannan fim ɗin ba, wannan ba fim ɗin shekara 2 da fitarsa ba.
Ai ke ce baki fuskance ni ba. Ke ce baki fahimta ba, tun shekarar baya aka riga maka ga fim ɗin. Yau kina ina? Kina can fa kina yawan galgal a Lagos.
Ta Allah maƙaryaciya ce ki.
Kuma fim ɗin nan fa ba shekara 2 da suka wuce aka fim ɗin. Na namun daji ne fa, kare ya koro kura.
Babban abin da ma ya fi ba da musu a cikin fim ɗin na namun daji ne. Wani ɗan biri ne ya makale wa zaki ya karya mai wuya, kin ji dalili.
Duk a cikin fim ɗin.
Duk akan fim.
Ga fruit. Zuli, ki zo ki raka ni mu gyara kayan tebur saboda mu yi dina. Sai kun fito.
Nan zuwa. Ke kuma na dawo kanki, kar ki ɗauka ya wuce. Zan dawo gare ki. Za ki ga rashin mutunci ganin idonki.
Me za ki yi?
Za ki gani zan yi.
Sha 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 irin haba Zuli. Ƙarya kike baki saboda wallahi ni Hauwa babu wani ɗa a cikin gidan nan, ke ma kin sani.
Ke shiru ki miƙo mana shi mana.
Ni Hauwa ba wanda isa ya ɗaga min kara a gidan Alhaji Badamasi.
Hello? Hello, Alishu? Sorry. Hello, Aliboy. Kana ji na? Yauwa ina jin ka Boy nawa. Nawa ne ni kaɗai. A'a tsaya ka ji. Ka san halina. Duk wani ƙato mai warin hammata bana shiga sabgasa, ka san halina. To ai ni wallahi bari in gaya maka, kai ka sani ba ma saurayi ba. Ko da ɗan uwana ne kai, in dai wallahi tallahi ka cika wani jin kai ƙazami kucaki mai warin hammata, kwata-kwata bana shiga sabgar ka wallahi tallahi. Bana kula ka wallahi. Kowa ya sabgarsa. Eh ina jin ka. To ai bari ka ji, in dai maganar mota ne. Ah, ai lokaci ya kusa sauyawa in gaya maka. Ai ka kusa fita ka zama babban boy alaji. 2020 zan siya maka marsan da kai ta wulakanci a garin nan. Dala malam ba ni waya na wallahi.
Ba za a baki ba. Wa kika fi baki? Ko kuma wa kika fi ɗaryar arziki? Me na sama ya ci bari ya baiwa na ƙasa. Me kike da shi ma a gidan da har kike son ki cika wa masu faɗa a ji baki? Ke kin fi ƙarfin doka ne? Har kike uban waye mai warin hammata ma tukuna? Faɗa mu.
Kai da Allah Jafaru ba ni waya ta dala. Ba ni waya ta dala.
Na ƙi na bayar.
Dala ba ni waya ta dala. Wallahi Jafaru zan maka rashin mutunci a gidan ka, kiyaye ni wallahi.
Wannan yarinyar ina kinta ta.
Dala malam ba ni waya. Dala.
Kina buƙatar a ɗaure miki notukan kanki. Ni na ga alama.
To, to, to dangin haji. Halin aka fara ko? Kika wani tsantsare ne da ke.
Alibo ina jin ka. Don Allah ka yi haƙuri. Wani ɗan uwana ne mara kamun kai yake min rashin mutunci, wai shi police. Wallahi ya ma cimma police mutunci. Ina dai.
Eh, ya gani. Har ke zaki wani gurin kamun kai, ta ina zaki kamun kai yake?
Zillu ko zuli?
Kai da Allah ya dan kwan baka zaka ta. Kai babu wani abu da kake rikewa a cikin gidan nan banda abubuwan da kai na bariki a baya tunda babu abin da kake rikewa bayan wannan, dan haka ka fita sabga.
Ya shiga alaba da matuwar ba? Yi, haka ne. Idan ba dan rayuwa ba.
Faɗa kuke yi kuma?
Wata tsohuwa ce maƙociyarmu. Muna so mu kira ta wai a ce ta ji yaya gida. Ta ji sai wata mata muke kamowa. No wace ce? Ya no reachable. Shi ne ya sa kika ji na tara su ina ja masa kunne sai haƙuri.
Ga abinci, ku zo mu zauna mu ci abinci, sannan sai kowa ya shiga ɗaki ya huta.
To.
To bismillah.
Allah sarki a da ko yana ina yanzu? An san dai inda yake yanzu yana masallaci.
Iya?
Ƙwarai kuwa.
Wani masallacin? Masallacin kura ko masallacin kare? A Dahama?
Masallaci da ka sani na Allah da Annabi.
Shi a Dahama?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Kai ya ɗan ƙwambo. Yanzu ba Adama ya fi ka kamun kai, barka jin gaya maka. Kullum suna tare da Yaya Zaidu, kullum suna bakin masallaci.
Ya ka ce butoci kenan.
Wannan ya rage naka.
Sai ka ce kullum a masallaci.
A haba dai. Ake ma kin san dai sai dai su sai da carbi da hula, amma ba dai sallah ba. Ke kin sani.
Oh, ni ta ne. Allah na tuba. Wai ku ba ku rabuwa da drama ne?
Zilla kike ko zuli?
A'a, zuli dai.
Ke na kina faɗa. Wallahi ba zan faɗa ba. Zan zazzalla miki rashin mutunci idan har baki daina shiga sabgogina ba.
Ba fa faɗa ba ne fa. To menene?
Kika ce me?
Ai gaskiya ce ba kya so a faɗa miki. Saboda kin zo nan kin buɗe ƙafa kin samu salad ba a saba ba. Kin kusa komawa gida ki ci lansar.
Barka da zuwa Adana da Sumaila. Ku tahi mana ku gaida a'a. Barka da zuwa. Barka ne. Yakwa. Ya kamata ku rinƙa bin duniya a sannu.
Adalla Allah sharika lahu man zallazi na qadiran wa marida man tashau yalla mai saka cuta mai da'ai mai rufe wani kusa mai narega mai saman daga shi bari ba gwani ba kaji ko da gwani Allah yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Falal Abubakar, shugaban kamfanin Ɗorayi Films. To zan ce director kuma producer, actor. To actor ba wai acting sosai ba, za mu ce part time acting, saboda acting mun tsince shi ne akan hanya. Wani lokacin na ce wa kaina actor na kan yi dariya gaskiya, dalili yanda abin ya riske ni. It's like kamar mutum ne ya tafi haƙan kuza, garin neman kuza kuma sai Allah ya sa ya riski gol a hanya. To kusan haka za mu ce. Da farko ne wa masu kallon mu albishir wanda suke bibiyar wannan channel ta Ɗorayi Film cewa akwai fim ɗin mu Gidan Badamasi. Fim ne da yake na barkwanci da nishaɗi da faranta rai. To kusan mafi yawan mutane sun fi kallon sa a talabishin, wato Arewa 24. To.
Alhamdulillah, akwai wasu sinasinai, ko kuma in ce akwai wasu abubuwa da zai gani a can ba zai gani a nan ba.
Ƙarya kake, daga Iraki ka taho? Nan nake so ya fara auna ɗakunan 'yan wasa.
Baby, zan mutu da son
A ba da wuyo, ai ɗaya.
Ko kuma sinasinai da ba samu shiga a wancan talabishin ba, shine za mu kawo wa ɗan kallo su saboda nishaɗi da yake ciki da abin dariya da yake ciki da farin ciki da yake ciki.
Na yadda ka je ka auri Gudidin, amma ni gaskiya sai dai in muna tare da kai ba za mu rabu.
Kin san da wanda sai ki ta wani kewaye kewaye.
Muka tattara su guri ɗaya wajen awa 2, za mu kakkatsa su mu samu mu kawo 'yan kallo su domin su kalla. Sinasinai da ba su samu shiga a talabishin ba wanda muna nan ajiye da su kusan awa 2 marasa yadda za mu yi da su, to shi sa muka yi tunanin bari mu yanke hukunci mu kawo wa 'yan kallo su.
Dan girman Allah ka samu wanzami aske maka wannan gashin baki.
Shi ƙananan arna da manyan arna suke jin tsoro.
Muna godiya da bibiyar mu da ake, kuma muna godiya da ƙauna da ake nuna mana da shawarwari da ake tura mana. Mun gode, salamu alaikum.